Baƙar Tafiya wato 2024, wato inda Garzali na Miko da shi da Auta MG Boy suke wato suna so su saki wata waƙa fitacciyar mai suna Baƙar Tafiya. Wato mai sauraro, idan dai kun fahimci wannan fitacciyar waƙa, waƙa ce wadda aka wato lauje a cikin naɗi. Wato wannan waƙa ce da 'yan arewa ake ana so a ƙwato ma wato 'yan arewa 'yancin su a wajen wato shugabannin ƙasashe. Bola Ahmed Tinubu da kuma shugabanni wato gwamnonin jihar da ministoci. Wannan waƙa mai suna Baƙar Tafiya, wato jaruman nan ne biyu suka yi ta, wanda suka fice suka shura a cikin wato wannan sabuwar shekara. Suna so su zama zakakuran wato sabuwar shekara, suna so su zama zakarun gwarzon shekara na 2024, wato Garzali na Miko da kuma Auta MG Boy, wato wanda ba sai na faɗi muku komai daga gare su ba, wanda kuma kun san wato wa'annan jarumai sun daɗe suna waƙa, kuma har yanzu wato tauraruwar su tana haska a masana'antar Kano, kuma har yanzu fitattun jaruman sun iya waƙa sosai mai daɗin gaske, wanda idan dai har kana ɗaya daga cikin wato masoyan wa'annan gayun ka ji wannan fitaccen waƙa, za ka so ka ji wato wannan. Ka daure ka danna masa bidiyon mu alamar like, sannan ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙura. Wato wannan waƙa mai Baƙar Tafiya, muna so wato Auta MG Boy ne su yi wannan fitacciyar waƙa da kuma da shi da Garzali Miko. Ba ma shi kaɗai ba, har iya wato wanda suke ganin za su iya wannan fitacciyar waƙa mai suna Baƙar Tafiya. Wato wannan waƙa ce wadda nake ganin idan waƙa ce idan aka yi ta, yanda nake gani, waƙa ce wadda 'yan arewa za su ji daɗin wannan fitacciyar waƙa, kuma shugabanni za su gane abin da ake nufi, wato yadda ake zubtar da jinin al'umma, musamman 'yan arewacin Najeriya. To mai sauraro, kada ku mance sunan tashar mai suna Hausa 24 TV. Mun to muku a gurguje wato cikin sharhi na Auta MG Boy da kuma Garzali Namiko. Ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.